Sunana Ahmad Mahmud, sunan mahaifina Abdulkadir, wasu suna kiransa da Jilani. Amma wanda duk muke makaranta da su sun fi sani na da Mahmud Ismail Ibrahim, sakamakon wanda ya ɗauki nauyin yarinta ta tun ina yaro ya tarbiyyance ni tare da 'ya'yansa, sunan shi Ismail Ibrahim. Da haka sunana ya kasance iri ɗaya da sunan 'ya'yansa, ake kira na Mahmud Ismail Ibrahim. Daga baya bayan na shigo masana'antar Kannywood, sakamakon zama a kamfanin ɗaya daga cikin 'ya'yan familin Nagudu, wato Faruk Nagudu, sai ya zama nima ana kira na da Mahmud Nagudu. Sau da yawa abin da idan na tuna yakan ɗan so samun rai shine irin sakacin da na yi a rayuwa. Sakacin ku da na yi a rayuwa shine ya kamata a ce yanzu na zama babban malamin addinin Musulunci kuma na ƙware a fannin boko. Domin tun ina yarinta na tashi ne a gida na malamai, babu abin da nake gani ana yi sai buɗe littafi ana karanta ana fassarawa, ɗalibai na shigowa suna fita. To amma bisa yardar Allah dai ɗan abubuwan da muke ji daga wajensu ne muka iya riƙewa har yanzu muke amfani da shi, wani zai ɗauka mu masana ne. Amma abin da ya fi so samun rai shine yadda na bar wancan lokacin ya wuce ban zama cikakken malami, ma'ana abin da na gada ya zama shine abin da aka fi sani na da shi a duniya ba. Abin da ya fi sa in ji rauni a rayuwata, in ji ba zan iya yin wani abu ba, shine in ga mutum yana buƙatar taimako, ko da ina da abin da zan bashi, ya zama abin da zan bashi ba zai warware masa matsala ba. Kamar ka ga yaro yana tafiya kafarsa ba takalmi, baya zuwa makaranta, baya samun abinci. To abin da zaka fara tunani shine zaka iya warware masa matsalarsa ta wannan lokacin, ma'ana ka sai masa takalmi, amma ba za ka iya bibiya adadin irin wa'innan yaran da ka gani ka sa su a makaranta ba, ka ringa kallon ya rayuwarsu take. Ma'ana wannan haƙƙi ne na hukuma da iyaye, abin yayi yawan da ba zan yi ba. Duk sanda na ga irin wa'innan yaran nakan shiga damuwa, in ji ni a cikin rauni. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zama gata na, ya bani damar da zan iya ɗaukan yara kamar 10,000, ya zama da rayuwarsu da jin daɗinsu da lafiyarsu ina iya ɗauka. Abin da na kalla na rayuwar wa'innan yara marasa galihu, masu yawo ƙafarsu ba takalmi, suna cikin rana, karatun addinin bai samu ba, karatun zamani bai ba, to yana gaya min cewa gaskiya al'ummar mu muna cikin matsala. Wajibi ne da ni da kai da ke da gwamnati da masu hannu da shuni, kowa ya iyakacin yinsa wajen mu ceci wa'innan yaran kar su faɗa bala'i. Dan idan muka bar su kamar wani bom ne ajiyayye wanda da kataka zai tashi da kai. Idan yaro ya tashi ba a cikin gata ba, al'umma ta watsar da shi, to farkon abin da zai fara tunani shine wannan al'ummar maƙiyarsa ce, ba ta ƙaunar shi, daga iyayensa zuwa gani zuwa ga ku zuwa ga ke zuwa ga kowa da kowa. Don haka mu yi ƙoƙari iyakacin yin mu mu ceci al'umma. A cikin irin wa'innan abubuwa, wanda na fi tunaninsa zai iya ba da gudunmawar da tafi kowace girma shine shugaba. Ma'ana shugaba zaɓaɓɓe, shugaba wanda yake al'umma tana ganin shi shine shugaba. Yadda kake kallon gangar jikin ɗan adam, to kai shine mutum. Duk ran da aka datse wuya, to babu mutumin nan. Haka shugabanci yake a cikin al'umma. Shugabanni, ku ringa ɗauka cewa al'umman nan gaba ɗaya naku ne. Yadda duk ɗanka ya kwana, ya ci, ya sha, ya je makaranta, ya bacci mai daɗi, yake da tsaro, to ka ƙaddara dukkan al'umma ma tana buƙatar irin wannan abu. Idan al'umma ba ta samu, wata rana za ka yi mamaki abin da kake kai Allah ya ƙwace, ya dawo ya ba wa na ƙasa da kai. Da yawa shugabanni sai sun bar mulki suka fi ganin irin matsalolin abubuwan da za su gyara. Ina zato la'alla ko rashin duba ne na tsanaki, ko rashin tausayi, ko kuma rashin karɓar shawarwari. Shugaba shine mafi ƙarfi wajen gyaran kowace al'umma. Abubuwa da yawa da nake rayuwa a cikin rayuwata, mutane da yawa ba san shi ba. Ni almajiri ne. In na ce almajiri shine irin wanda ya yi rayuwa ta koyan karatu, karatu kuma irin na zaure da na zamani, alhamdulillahi duka na yi. Amma ina da sana'a wadda nake yi, ba lallai ba ne mutane hankalinsu ya zo kansa. Wani yana tunanin cewa Mahmud Nagudu waƙa kawai yake yi, to da ya bar waƙa me yake yi? Ya kamata ka gano bayan na bar waƙa ya aka yi har nake iya rayuwa, nake iya cin abinci. In ka ganni za ka ganni a cikin yadda nake bisa ni'imar Allah. Yana nuna maka cewa ashe ina yin wani abu wanda zai iya riƙe ni. Don haka nake jan hankalin duk wanda yake da wata sana'a, musamman irin ta fasaha, Ɗan fim ne ko ɗan ball ne ko mawaƙi ne, ya zama ya nemi wata sana'a. A cikin sana'o'in da na iya akwai ɗinki, irin in zauna in ɗinka riga, in ɗinka wando, musamman na mata. Da mahaifiyata tana ɗinki, in ta yanka ni nake zaunawa in ta yi mata. To har yanzu ban manta da irin wayannan abubuwan ba. Duk sanda nake da wani tela ya ɓata min rai, ina iya zuwa in zauna in yanka in yi wa kaina abubuwa. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake nawa ne na sirri, mutane ba su san shi ba. Duk da dai yanzu ni ba tela ba ne ba, kawai tela ne mai zaman kaina. In ar samu matsala ne nake wa kaina, amma ba na mutane nake yi ba. Wato duk wanda ya zama mutum shahararre, to akwai wasu abubuwa da zai yi losing, ma'ana zai rasa. Shine rashin shiga al'umma da rashin mai da hankali zuwa ga abubuwan da za su fi maka amfani. Kamar yadda na faɗa, cikin abubuwan da na fi so shine akwai karatu. Lokacin da shahara ta yi shahara, kullum ina studio, ina wancan gari. To dukkan abin da na sa gaba na karatu wanda zan ci gaba da yi, to a lokacin na samu matsala. Alhamdulillahi, a tsakiyar lokacin da tauraro na yake haske a zamanin na yi jami'a har na gama. Amma abin da zai baka mamaki shine, idan ana shiga labirari sau 10, to ni ban shiga sau huɗu ba. Sakamakon ina fitowa daga lectures kawai fita nake, sai dai in samu wasu karatuttukan a wajen wasu ko wani in yayi mu zauna mu ɗan karanta. Amma shiga labirari da karatu a wannan lokutan ban iya samu ba. Kuma na tabbatar shahara ce ta janyo min ban iya samun cikakken lokaci ba. Don haka shahara abin da ta janyo min mafi girma shine lokuta masu amfani. Da a ce ɗan adam yana rayuwa har ya koma baya, ya koma neman gyare-gyare, to akwai abubuwa da yawa da zan gyara a rayuwata. Misali, zan yi amfani da lokaci in yi karatu da tarin yawa, in yi sana'o'i da yawa irin waɗanda yanzu nake sha'awa. A shekaru sun ja, rayuwa ba za ta bar ni ma in yi ba saboda na shagaltu da wasu abubuwan. Sannan akwai irin abubuwan da na yi a waƙoƙi, wasu waƙar da za a tura ni yanzu, musamman wanda na yi na bidiyo, zan je in caccanja salon da na yi shooting ɗin waƙoƙin. La'alla ƙila ko yana faruwa ne bayan na girma, hankali ya zo min, zan ringa gane wasu abubuwan duka yarinta ne. To da a ce za a mai da ni baya, da na gyaggyara. Wai Laraba suna cewa laita shababu ya'ud, ina ma samarta ta dawo, kuma in ta wuce ba za ta dawo ba. Ko da yaushe abin da nake ji a zuciyata ina roƙo Allah ya tabbatar min da shi bayan bana rai shine al'umma ta yi min shaida da ni ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ina iyakacin ƙoƙarina tare da gazawata in yi koyi da shi. Kuma duk wanda nake so a duniya ina son shi ne don zatin Allah, ba don abin da na gani a hannun shi ko kuma zai bani ba. To haka nake so masoyina shi ma ya ringa sona don zatin Allah. Masoyi na zatin Allah shine wanda in kai kuskure zai ce kuskure ne, in kai daidai ya ce daidai ne. Da yawa masoya sukan rufe idonsu in suna son mutum komai daidai ne. In mutum ba annabi ba ne ba, ba zai zama komai nashi daidai ba. Amma ina shaidawa Allah, ina shaidawa bayin Allah, ina son annabin nan nasa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙarshen abin da nake so in tashi a kiyama da shi, Allah ya tashe ni a cikin wanda aka yi musu shaida, kuma ya zama sun yi ta gaskiya ba ta da'awa ba, ma'ana ba furici kawai na baki ba, shine a ce ni masoyin annabi ne. Kuma zan so zuri'ata, ‘ya'yana mata da maza da jikokina da za su zo, duka wannan gwadabe na san Annabi sallallahu alaihi wasallama a same su akan shi, da riƙon gaskiya da amana, banda ha'inci da san dai bayin Allah dan Allah ba dan